Wani na tambaya hukuncin sallan Juma'a a gidaje tunda an rufe masallatai. Ko za su
Sallar Juma'a tana da sharaɗi, shine wato masallaci, masallaci kuma inda aka yarda a gina shi, in an gina kuma an samu izinin mai, wato mai mulki, sarki ko imami na musulmi. Sallar Juma'a ba a yin ta wato a cikin masallatai barkatai, wannan yana riƙe da kaɗe da wannan, wannan kusa da wannan ba, a bisa tsari. Amma zamani ya kawo mana wannan, ba a yi, in ba a yi ba ba zai yiwu ba. Tunda zato mai kyau mun rasa. Kowa yana zaci in dai ya yi nasa shi ya yarda da kanshi, bai yarda da wani ba, ko ya yarda da wanda ya yarda da shi, bai yarda da wasu ba. Saboda haka a ƙasashen Laraba sai ka ga masallatai kusan su taɓa juna yawansu. To sallar Juma'a ba a yin ta a gida, ba a yin ta a wani lungu, za a yi ta a babban masallaci da izinin masu hukunci. Ko an gane wannan? Saboda haka wannan abin da ya same mu masifa ne ta same mu. Dama badalin sallar Juma'a shine sallar azahar. To lalle za a yi a gidaje ko kuma a wurare daban a cikin jam'i na family ko kuma na mutane da suna tare, wato shi kenan wannan dai zai wadatar. Kuma saboda kowa zuciyarsa a rataye da masallaci, to Allah zai rubuta mana ladar wannan abin da mun rasa.